Assalamu alaikum. Barkanmu da sake haɗuwa da ku a cikin wannan bidiyo wanda zan nuna muku yadda za ka yi playing na gems ɗinka. Abin da ke faruwa, idan ka yi playing za a baka coupon. Wannan coupon general coupon ne. Coupon ne wanda za ka samu damar siyan BankBet ɗinka, kai funding ɗinta, ka cire kuɗin su tafi cikin BankBet ɗinka. Kafin nan bara in yi rufe na wannan loan ɗin da na yi amfani da shi yanzu bidiyon da ya gabata. In biya su kuɗinsu. Abin da zan biya shine ₦360. Amma zan iya zuwa in gyara in sa amount ɗin da zan biya. Amma ni da yake ba gyarawa zan ba, in biya duka nake so kawai in biya ba tare da wani abun nan ba. Bara kawai in biya su. Yauwa, to yanzu na biya kuɗin, ba a bi na bashi. Ga shi nan naira ɗari, 4,000 da naira 100. Dama shine abin da suka bani rance. Yanzu in muka dawo home, idan ka zo nan kan nan, ga shi nan, ga nan sun nuna mana gems ɗinmu. Yauwa, bara in yi daily check in. Shi ma za ka samu gems. Yauwa, to ina da dama bara in ƙara to sending ɗin money. In ƙara tura ₦100 nan. Yauwa, to bara in ƙara tunda na ga su biyu ne a shi can akwai saura ɗaya. Yauwa, to yanzu idan ka zo daidai nan ƙasa, ga shi nan, daidai nan win cash, sai ka zo ka sa win cash, ka taɓa daidai kan shi. Ga nan sai suka ce maka my gems, the gems cost 2000 per play. Duk bugawa ɗaya idan ka yi, za a ɗauki guda 2,000 a cikin gems ɗinka. Za ka iya samun ₦500 ko ₦5 ko ₦10 ko kuma ka samu ₦20 ko ₦100 ko kuma ₦30 ko kuma ₦40 ko ₦50. Abin da za ka yi kawai sai ka zo ka taɓa daidai kan play ɗin nan. Za ka ga sun cire. Yanzu ina da 29,700. To da na buga za su cost, za su cire. Kun gani? Yanzu sun cire 2,000, saura 27,000. Da na ƙara playing. Kun gani na ƙara samun ₦10. To haka zai ta yi. In ka samu 500, in ₦10 ka samu, in nawa ne ma dai, to haka zai ta tafiya. Shine abin da yake faruwa a cikin shi wannan abu. Yanzu ₦5 aka samu. Duk bugawa ɗaya za su cire gems ɗinka guda 2,000 sai su baka abin da ka riga ka samu. Shine abin da zan nuna muku a cikin wannan abun nan ɗin. To ya aka yi ko an yi canje-canja ne? Na yi sending money. Ok, na manta abun nan ya wuce. In tura ₦50 ɗin nan. ₦50 da kwabo ɗaya. Oh, ya haka? Ok. To ya kwabo ɗayan ya ƙi shiga? Ok, na yi ba haka ya dace in yi shi ba. Yauwa, yanzu kun ga ga abun nan ɗina nan, ga coupon ɗina nan. Kun gan shi? Kun ga coupon ɗin nan da na sa zai yi amfani, ₦100 ne za su abun nan. Za a ɗauki ₦90 a tura mun ₦100 a cikin wallet ɗina. Shine kawai abin da ke faruwa a cikin wannan abu. To, shi wannan bidiyo ba tsawo zai ba sosai. Amma in an gano wani sabon abun, sai kuma misali yanzu idan ka rasa lambar wayarka, za ka sa wata waya lamba da ka zo nan kan mobile, ga mobile nan, kana taɓa kan shi, za a tambaye ka "Please set up security questions to continue the settings", sai ka sa confirm. To amma ka tabbatar duk abin da ka sa a nan fa ka riƙe shi.
Suka ce, "What is your favorite food? What was your first mobile phone? What is your favorite type of music? Where you born? Name a memorable place. What is your best friend called?" Gashi nan. "Name a place you would like to travel to. What do you most like to wear?" Gashi nan. To wa'innan question ɗin dole ne idan ka ansa su ka bada su daidai. Sai aka sa abun da kake buƙata. Misali mu sa nan, sai ka rubuta misali duk abun da ka sa. Abun da ka sa shine kawai za ka zo ka cike a lokacin da za ka canza lambar wayar taka. Shine abun da ke faruwa a dangane da wannan bidiyo da na gabatar muku. In sha Allahu. Duk wanda ya san yana da account guda uku, to ya haƙuri da account guda biyu, saboda account guda uku wani lokacin yakan ɗan yi blocking device ɗinka, kuma sai ka yi contacting ɗinsu. To in baka riƙe details ɗin da ka sa na date of birth ɗinka ba, za a iya samun matsala, zamana ba za a buɗe ma device ɗin ba. Ka ga restore ya ganka kenan. Kuma in ka yawaita yi ma wayarka restore, wani lokacin takan iya samun matsala. Ko kuma ka gama saite-saitenka amma a ce sai ka yi restore, ka ga babu daɗi. Shine kawai abin da ke faruwa. To da wannan muka zo ƙarshen wannan bidiyo in sha Allahu. Sai kuma bidiyo na gaban Allah ya yarda. Wassalam.